بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayaka jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya ba mu daman sake haɗuwa a wannan wuri mai albarka, masallacin Kukadi a nan garin Misau, a wannan yammaci, yammacin Laraba, 29 ga watan Shawwal, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa garin Madina tana da shekara 1445, wanda ya daidai da 8 ga watan 5, miladiyar Annabi Isa alaihi salam tana da shekara 2024. Mun haɗu a wannan wuri don ci gaba da karatuttuka da muka saba gabatarwa a wannan masallaci a daidai wannan rana, wato karatu da muke gabatarwa a duk ranar Laraba a wannan masallaci. Wannan karatu zai kasance ne bayan dogon hutu da muka yi tun daga watan azumi da kuma bayan sallan azumi. Sai yau muka dawo don ci gaba da karatun da muka saba gabatarwa. Yau yawanci ranar farko, saboda haka muka ga ya dace a maɗan tunatar da mu, mu tunatar da juna wasu abubuwa waɗanda suka shafi wannan addini namu, ko da kuwa ba asalin abin da muke karantawa ba ne. Saboda haka wannan zai kasance ne a matsayin wato tunatarwa da faɗakarwa da karatu akan matsala ta bayani akan bidi'a, wanda zai kasance a matsayin goron sallah, kafin daga baya sai mu dawo kan littafinmu mu ci gaba da karatunmu wanda muka saba yi a cikin wancan littafi. Saboda haka wannan karatu da za mu gabatar insha Allahu lakca ce a matsayin goron sallah, wacce za a yi bayani ko mu tunatar da juna akan abin da muka sani game da bidi'a. Kamar yadda aka sani, alhaƙiƙa Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya aiko mana annabi, wato shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, don ya karantar da mu yadda za mu bauta ma Allah, don saboda bautar Allah ita ce asalin manufar halittar mu. Allah Maɗaukakin Sarki ya halicce mu ne don mu bauta masa. Saboda haka ya aiko manzanni don su tunatar da mu alkawarin da muka ɗauka a wajen Allah Maɗaukakin Sarki akan cewa lallai shine Ubangiji, shi ya cancanci a bauta masa. Tuntuni muka ɗauki wannan alkawari, don haka Allah ya aiko manzanni don su tunatar da mu, sa'an nan kuma don su yi mana bayanin yadda za mu bauta ma Allah ɗin. Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da littattafai. Mu wannan al'umma, al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya saukar mana da Alƙur'ani. Alƙur'anin nan shine mafifici fiyayyen littafi a cikin littattafan Allah Maɗaukakin Sarki. Haka kuma shi ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine fiyayyen manzo a cikin manzannin Allah Maɗaukakin Sarki. Wannan al'umma ma ta kasance ita ce fiyayyar al'umma, ta fi sauran dukkan sauran al'ummomi da suka gabata, ta fi su falala da daraja. Don haka Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko mana wannan manzo don ya karantar da mu yadda za mu bauta ma Allah Maɗaukakin Sarki. Kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya isar da dukkan Dukkan saƙo da Allah madaukakin sarki ya bashi, ya yi bayani filla-filla, bai bar mu cikin duhu ba. Ya yi bayani tsawon shekara 23, ƙarshe ya koma zuwa ga Ubangijinsa. Tun kafin ya koma zuwa ga Ubangiji, Allah madaukakin sarki ya saukar da aya yake tabbatar da cewa lallai Allah ya cika mana wannan addini. Addinin nan kammalalle ne, cikakke ne, bai buƙatan ƙari. Inda Allah madaukakin sarki yake cewa al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Allah madaukakin sarki yake cewa a yau na cika muku addinin, na cika muku ni'imomina, kuma na yarda musulunci ya zama, na yarda muku musulunci ya zama shine addinin ku. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya riga da ya cika addini. Wannan addini na musulunci wanda Allah ya yarda da shi gare mu ya zama shine addinin mu, bai buƙatan ƙari. Tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya saukar da wannan aya a aikin hajjinsa na bankwana, ya tabbatar da cewa addini ya cika. Saboda haka wannan shi yake nuna cewa ashe ba a buƙatan wani ƙari, ba a buƙatan ƙirƙiran wani abu na addini a shigo da shi cikin wannan addini na musulunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaba isar da saƙon Allah gaba ɗaya cikakke, babu tawaya. Shi yasa wato Abdullahi ibn Abbas radiyallahu an, babban malamin tafsiri cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake fassara wannan ayar da cewa Allah madaukakin sarki yana ba da labari ne ga annabinsa da mu'minai cewa lallai ya cika musu addini, ya cika musu imani. Don haka fala yahtajuna ila ziyadatin abadan, har abada ba za su buƙaci ƙari ba. Yawwa, Allah madaukakin sarki ya cika ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da mu'minai, lallai ya cika musu addini. Ko kamar yadda ya faɗi yake cewa akhbara Allahu nabiyahu sallallahu alaihi wasallam wal mu'minina annahu akmala lahumul iman fala yahtajuna ila ziyadatin abadan. Lallai Allah yana ba da labari ko ya ba da labari wa Annabi Muhammad, annabi sallallahu alaihi wasallam da sauran mu'minai a cikin wannan aya, lallai ya cika musu imani, ya cika musu addini. Don haka fala yahtajuna ila ziyadatin abadan, har abada ba za su buƙaci ƙari ba. In dai addini ne to ba ya buƙatan ƙari. Abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, iya wannan shine addini, ba a buƙatan ƙari. Ya ce wa qad atammahu Allahu azza dhikru, haƙiƙa Allah madaukakin sarki wanda ambatansa ya buwaya ya cika wannan addini ɗin. Don haka fala yunqisuhu abadan, har abada Allah ba zai rage shi ba. Yau addini ne wanda an cika shi, ba a buƙatan ƙari, sa'an nan kuma Allah ba zai rage shi ba, yana nan cikakke. Ya ce wa qad radiyahu fala yaskhatuhu abadan, Allah ya yarda da wannan addini, ba zai fushi da shi ba har abada. Wannan shine abin da aka rawaito daga Abdullahi dan Abbas wajen bayanin ma'anar wannan aya ɗin. Don haka wannan aya tana nuni akan cewa lallai wato musulmai, al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ba sa buƙatan ƙari game da addini. Ma'ana wannan addini yadda yake to ba a buƙatan ƙari, kuma Allah ba zai rage shi ba. Shi yasa Al-Hafiz Ibn Kathir yana doguwar magana da yake sharhin wannan aya ko yake tafsirin wannan aya, yake cewa hadhihi akbaru ni'amillahi ala hadhihi al-umma. To wannan babbar ni'ima ce ga wannan al'umma, haythu akmala ta'ala lahum dinahum, ta yadda Allah madaukakin sarki ya cika musu addini. Fala yahtajuna ila dinin ghairi, ba za su buƙaci wani addinin daban ba, wala ila nabiyyin ghairi nabiyyi, ba za su buƙaci wani annabin daban ba annabinsu ba. Salawatullahi wa salamuhu alaihi, Allah ya tsira da aminci gare shi.
Ce wali hadha ja'ala Allah ta'ala khatamal anbiya, saboda haka ne Allah madaukakin sarki ja'alahu, ya sanya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zamo cikamakon annabawa. Wa ba'athahu ila al-ins wal jin, ya aiko shi zuwa ga mutane da aljanu. Fala halala illa ma ahallahu, babu halal sai abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya halatta shi. Wala harama illa ma harramahu, babu haramun sai abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da bayanin haramcinsa. Wala dina illa ma shara'ahu, babu addini sai abin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya shar'anta shi. Wa kullu shay'in akhbara bihi fa huwa haqqun wa sidqun, duk abin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ba da labarinsa to lallai gaskiya ne, haƙiƙa ne, gaskiya ne. La kadhiba fihi, kuma babu ƙarya a cikin duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari a cikinsa. Kama ƙala ta'ala, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adala. Haƙiƙa kalmomin Ubangijinka ko kalmar Ubangijinka ta cika da gaskiya da adalci. Saboda haka duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi na labari to gaskiya ne, duk abin da ya zo da shi na hukunci to adalci ne. Ai sidqan fil akhbari, wato kalmomin Allah madaukakin sarki sun cika da gaskiya wajen ba da labari. Duk ayoyi na labari to gaskiya ne. Haka duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayar na labari gaskiya ne. Wa adalan fil awamir wan nawahi, kuma adalci ne cikin hukunce hukunce. Wato duka hukunce hukuncen Allah, umarni da yayi da hani da yayi, to duka adalci ne. Me ma'anan adalci? Shine ajiye abu a muhallinsa, ajiye abu a muhallinsa. Duk wani hukuncin da Allah madaukakin sarki yayi, za ka ga ya dace da muhallin da Allah madaukakin sarki ya ajiye shi. Yace falamma akmal lahumuddin tammat alaihimun ni'ma, yayin da Allah ya cika musu addini sai kuma ya cika musu ni'ima, domin babu ni'ima fiye da ni'imar addini. Wannan addini na musulunci wato shine babbar ni'ima da Allah madaukakin sarki ya yi ma bawa. Duk wanda Allah ya shiryar da shi zuwa ga addini, ya shiryar da shi zuwa ga musulunci, ya shiryar da shi zuwa ga imani, to alal haƙiƙa Allah madaukakin sarki ya yi masa ni'ima mai girman gaske, domin ita ce an-ni'matul haqiqiyya, ni'ima ta haƙiƙa, ita ce ni'ima ta samun rabauta duniya da lahira. Saboda haka cika musu addini da ya yi, to da shi ne kuma ya cika musu ni'ima ɗin. Saɓanin sauran ni'imomi, sauran ni'imomi ba ni'imomi ne bisa haƙiƙa ba. Ko in ka ɗauki misali ni'imomi na rayuwar duniya, arziki ne, dukiya, tara ‘ya'ya da sauransu, abubuwa daban-daban, abubuwan farin ciki da mutane da yake samun mutane suna nan daban-daban a cikin rayuwarsu. Duka mutane suna ɗaukar su a matsayin ni'imomi ne na Allah madaukakin sarki. To amma ba ni'imomi ne na haƙiƙa ba, ba ni'imomi ne na haƙiƙa ba. Yawa, ni'imomi ne waɗanda suke za su zama, wato za su iya zama na haƙiƙa idan sun zama hanya ta samar da ni'ima ta haƙiƙa ne. Misali, wanda Allah ya masa ni'imar dukiya sai amfani da wannan dukiyar wajen ƙarfafa addininsa da aiki da ita da ɗa'a ma Allah madaukakin sarki, to wannan sai ta zama masa wato ni'ima wacce take za ta taimake shi akan ni'ima ta haƙiƙa. Wani kuma ga dukiyar ni'ima ce, amma kuma sai ta zama masa fitina idan bai yi abin da ya kamata da ita ba, ma ta zama masa hanya ko sababi na zuwa wuta. Ya ce wali hadha qala ta'ala al-yawma akmaltu lakum dinakum. Saboda haka ne Allah ya ce ya faɗi wannan aya ɗin, ai farduhu antum li anfusikum, ai ku yarda da wannan addini ɗin gare ku kamar yadda Allah ya yarda da wannan ɗin gare ku. Mana Allah ya yarda muku da musulunci shi ya zama shine addinin ku, to kuma ku yarda da haka ɗin. Yace fa innahu ad-dinu allazi ahabbahu Allah wa radiyahu, domin shine addinin da Allah madaukakin sarki ya so shi kuma ya yarda da shi. Wa ba'atha bihi afdalar rusuli al-kiram, kuma ya aiko Mafificin manzanni masu girma ya aiko shi da shi, wato Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa anzala bihi ashrafal kutub, kuma ya saukar da littafi mafi girma a tsakanin littattafan Allah madaukakin sarki, wato shine Alqur'ani. Saboda haka wannan yana nuni akan cewa lallai addinin Musulunci addini ne wanda Allah madaukakin sarki ya riga da ya cika shi. Don haka addini ne wanda yake bai bukatan ƙari, bai bukatan ƙari. Saboda haka wannan shine, wannan aya ita ce asali a babin magana akan bid'a. Idan za a yi bayani akan bid'a, bid'o'i da aka kirkira cikin addini aka shigo da su, to wannan ayar ita ce ka'ida ta farko wanda ya kamata mu fahimta cewa wannan fa addinin kammalallen addini ne. Tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya cika shi, Allah ya kammala shi. Don haka bai bukatan ƙari. Kada wani ya zo ya ce zai ƙara wani abu ko kuma zai rage wani abu. A'a, addini ne wanda yake cikakke. Don haka duk wanda ya zo ya ƙara wani abu ko kuma ya zo ya rage wani abu daga abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, to sai ya zama ya zo da bid'a, ya zo da sabon abu. Saboda haka shi yasa Allah madaukakin sarki a cikin ayoyi masu yawa yayi ta umurni da riko da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yayi ta umurni da riko da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Daga ciki Allah madaukakin sarki ya umurce mu da riko da abin da manzon Allah ya zo da shi, ya umurce mu da bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda Allah ya ce: wa ma atakumur rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. Allah madaukakin sarki ke cewa ma atakumur rasul, duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo muku da shi, fakhuduhu, to ku riƙe shi, wa ma nahakum anhu, duk abin da ya hane ku daga gare shi, to fantahu, ku hannu. Wannan ita'i din ita'i ne a shar'i, al'ita'u shar'i ne, ma'ana magana ake yi da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi na addini da shari'a. Yawa, ba wai abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai zo muku da shi ya baku na wasu abubuwa na abin duniya ba, ko kamar yadda misali sahabbai da suka rayu da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ba mu wani dukiya, ya ba mu wani abu. To irin waɗannan duk Annabi yana bayar da su kuma ana karɓa. To amma a nan abin da ake nufi, ana magana ne akan al'ita'u shar'i addini, wato ana magana ne akan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo muku da shi ya baku na addini, to fa khuduhu, ku riko da shi. Abin da kuma ya hane ku, to ku hannu, ku bar shi. Lallai a cikin wannan aya akwai umurni da riko da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, da kuma wato umurni da wato nisantan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hani a kai. Saboda haka wannan aya tana nuni akan wajabcin bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda malaman tafsiri suka yi ta bayani. Daga cikinsu akwai Alhafiz Ibn Kathir, yake ta faɗi, yake cewa yana tafsirin wannan aya ɗin, yake cewa yake bayani game da ayar baya, ko ayar da Allah madaukakin sarki yake cewa falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum azabun alim. Allah madaukakin sarki yake gargaɗi a wata ayar daban. Allah madaukakin sarki yana gargaɗi ga waɗanda suke saba umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, masu saba sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah yake gargaɗin su, yake cewa lallai su kiyaya, falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi, su kiyaya, su kiyayi kansu waɗanda suke saba umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam, su kiyaye an tusibahum fitina, fitina za ta iya samun su, fitina za ta same su. Yau wannan fitina ɗin, me ma'anar fitina a nan? Ana fassara ta da ma'anan kafirci da shirka.
Ma'ana masu saba wa umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su kiyaye fa, za su iya fadawa cikin kafirci ko munafunci, aw yusibahum azabun alim, ko kuma a lahira azaba mai raɗaɗi wato ya same su. Ibn Kathir yana sharhi, yana tafsirin wannan aya, yake cewa ai yukhalifuna an amrihi, umurninsa, masu saba umurninsa. Umurnin wa? Ai amri rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, masu saba umurnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa sabiluhu wa minhajuhu wa tariqatuhu wa sunnatuhu wa shari'atuhu. Umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam duk ya haɗa waɗannan, tafarkinsa da hanyarsa da sunnarsa da shari'arsa. Mana waɗanda suke saba umarnin manzon Allah su ne waɗanda suke saba sunnarsa da shari'arsa. Sunnarsa wato hanyar da ya karantar ya ɗora sahabbai a kai, kuma da shari'arsa da ya zo da ita, ko shari'ar Allah wacce manzon Allah ya zo da ita, ta ce shari'ar, wato wannan shari'a da ya shar'anta mana babin halal da haram, abin da ya shafi ibada da abin da ya shafi hukunce-hukuncen mu'amala, kasuwanci da sauransu. To duka da tsari tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tafarkin rayuwarsa gaba ɗaya, sawa'un rayuwarsa ta addini ne ko kuma rayuwa ta yau da kullum a addinin, sawa'un ɓangaren aƙida ne, babin imani, ko kuma a babin shari'a ne, ayyuka ne da hukunce-hukunce. To duka tafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk masu saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to lallai su kiyaye, lallai fitina za ta iya samun su ko kuma azaba mai raɗaɗi. Don haka ya ce fatuzanul aqwalu wal a'malu bi aqwalihi wa a'malihi. Don haka za a na auna zantuka da ayyuka ne da zantukansa da ayyukansa. Ma'ana maganarka, zancenka da aikinka, menene ma'auninsa? Ma'auninsa shine ayyuka da zantukar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da zaka faɗa, ka yi ƙoƙari ya zama ya dace ne da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Yawwa, sawa'un musamman a babin addini, dukkanin maƙalat ɗinka, dukkanin ra'ayoyinka da zantukanka na addini ya zama bai saɓawa wato zantuka da maganganun Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka kuma ayyukanka na addini ya zama ma'auninsu su ne, ko ma'auninsu shine wato ayyukan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fama wafaqa zalika qubil, duk abin da ya dace da na Annabi sallallahu alaihi wasallam sai a karɓa. Wa ma khalafahu fa huwa mardudun ala qa'ilihi wa fa'ilihi. Duk kuma abin da ya saba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk maganan da ta saba wa maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk aikin da ya saba wa aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to wannan abun a jefar da shi ne, a mayar da shi ga wanda ya faɗe shi da wanda ya aikata shi, ka'inan man kana, ko shi waye. Ma'ana ma'auni shine dai ayyukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da mizanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce falyahdhar, shine sai ce ai falyahdhar, ai wal yakhsha, falyahdhar wal yakhsha man yukhalifu shari'atar rasul sallallahu alaihi wasallam batinan wa zahiran. Duk mai sabawa shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ɓoye da bayyane, to lallai fa ya kiyaye, ya ji tsoro cewa an tusibahu fitina, fitina za ta iya samun sa, ai fi qulubihim min kufrin wa nifaqin aw bid'a. Su kiyaye fa, fitina za ta iya samun su. Mecece wannan fitina? Shine kafirci ya shiga cikin zuciyarsu, ko munafunci, ko bid'a. Don haka wannan ita ce fitinar da Allah madaukakin sarki ke tsoratar da mu, lallai mu kiyaye, kada mu yadda mu saba umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kada mu yadda mu saba shari'arsa. Don saboda zuciyar mutum, idan mutum yana saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to zuciyarsa za ta karkace, ta ɓace, ta faɗa cikin kafirci ko munafunci ko bid'a, wanda kowanne a cikin wannan ɓata ne mai girma mai kaiwa zuwa ga wuta. Yau kafirci kan lamarinsa a fili yake, haka munafunci.
Haka kuma ita ma bid'ar, kowace bid'a bata ce. Saboda haka waɗannan ayoyi guda biyu a cikinsu akwai umurni, sun ƙunshi umurni akan bin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da bin sunnarsa da riko da shari'arsa da addinin da ya zo da shi gaba ɗaya. Sa'annan kuma sun ƙunshi hani da gargaɗi akan saɓawa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka irin waɗannan ayoyi duka suna magana, suna kwaɗaitar da mu akan bin sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai wasu ayoyin daban suna nan da yawa waɗanda suke nuni zuwa ga haka. Kuma ya kasance yana daga cikin ɗabi'a da Allah madaukakin sarki ya halicci mutane a kai shine saɓani. Akwai saɓani. Allah madaukakin yana daga cikin ɗabi'a, ko saɓani ɗabi'a ce da Allah madaukakin sarki ya halicci mutane a kansu, a kanta. Allah ya ce wala yazaluna mukhtalifina walidhalika khalaqahum. Ma'ana mutane ba su gushe ba suna saɓani. To idan an yi saɓanin a cikin addini, me ya kamata a yi? Sai Allah madaukakin sarki ya umurce mu da komawa zuwa ga Allah madaukakin sarki da sunnar manzansa. Allah ce fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul. Kuma farkon ayar ma Allah madaukakin sarki yana umurni ne da da'a ga Allah da kuma da'a wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'u rasul. Ya ku da suka yi imani, ku yi da'a ma Allah, ku yi da'a wa manzon Allah, wa ulil amri minkum, da shugabanni a cikinku, su ne al'ulama wal umara, su ne malamai da shugabanni masu jagoranci, masu hukunci. To za a bi su ne cikin abin da ya dace da bin Allah da bin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine Allah madaukakin sarki ya ce fa in tanaza'tum fi shay'in, idan kun yi saɓani akan wani abu, to farudduhu ila Allah war rasul, ku mai da shi zuwa ga Allah da manzansa. Don haka wannan shine mafita lokacin da aka yi saɓani, tunda saɓani ɗabi'a ce, to idan an yi saɓani to a mai da shi zuwa ga Allah madaukakin sarki da manzansa, anan za a samu mafita, anan za a samu mafita. Shi yasa Allah ya ce zalika khairun wa ahsanu ta'wila. Wannan shine alheri kuma shine wato kyakkyawar fassara. A nan wajen arraddu ila Allah da arraddu ila rasul, malamai suka ce, malamai cikin magabata irin su Qatada, su Mujahid, almajirai sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ce ma'anarsa shine arraddu ila Allah wa ila kitabihi, warraddu ila rasul hiya ila sunnati. Ma'ana idan kun yi saɓani, ku koma zuwa ga littafin Allah, ku je ku bincika hukuncin wannan matsala da kuke saɓani a kanta, za ku samu warwara a kanta. Yau haka ku koma zuwa ga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ku je ku nemi hukuncin wannan matsala cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za ku samu. Shi yasa suka ce warraddu war rasuli ai ila sunnati, da mayarwa zuwa ga manzon Allah shine ai mayarwa zuwa ga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka hatta a babin ko a lokacin saɓani, to lallai maganin wannan saɓani shine a mayar da shi zuwa ga Allah da manzansa, sai a samu waraka. Kuma Allah Maɗaukakin sarki ya allaka mana, wato ya yi jarabawa ma wasu mutane. Wasu mutane ne suka zo suna cewa suna son Allah, suna son Allah. To shine sai Allah Maɗaukakin sarki ya saukar musu da wata aya don ya jaraba su. Allah ya ce qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah. Ka ce musu in kun kasance kuna son Allah, inda gaske Allah kuke so, to fattabi'uni, to ku bi ni, wato ku bi manzan Allah kenan. To anan yuhibbukumullah, sai Allah ya so.
Saboda haka wannan aya ce ta imtihani, ko kamar yadda cikin magabata Al-Hasan al-Basri ya faɗi, yake cewa wasu mutane ne suka raye cewa su suna son Allah. To shine sai Allah madaukakin sarki ya saukar da wannan imtihani, wannan jarabawa, cewa to inda gaske kuke yi kuna son Allah, to ku bi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda haka alaman son Allah shine bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alaman mutum yana son Allah a ga yana bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma idan mutum yana son Allah, idan mutum yana bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to kuma zai samu sakamako na son Allah, tunda Allah madaukakin sarki ya ce yuhibbukumullahu, Allah zai so ku. Saboda haka lallai Allah madaukakin sarki ya alakanta son sa da bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk mai rai cewa yana son Allah, to a ga yana bin manzon Allah. Da zaran an ga yana sabawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to za a fahimci cewa ba da gaske yake son Allah ba. Yawwa, haka son annabin ma sallallahu alaihi wasallam. Akwai da yawa, akwai mutane da yawa suna raya cewa suna son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To babbar alama ta son su ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce a ga suna bin sunnarsa, a ga suna bin sunnarsa. Yau ba za mu ga mutum yana bin bid'a kuma mu gaskata shi cikin abin da yake rayawa na son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Saboda haka duk mutumin da ya yi da'awar son Allah Maɗaukakin sarki ko son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to a ga yana bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine zai gaskata, wato zai gaskata shi cikin abin da yake ikirari yake da'awa. Kuma lallai son ko da'a ko bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yi masa da'a, lallai yana daga cikin manya-manyan wajiban addini. Yana daga cikin imani da Allah da imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai mun riga da mun sani da me ake shiga cikin addinin musulunci. Ana shiga addinin musulunci ne da imani da Allah da imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da iqrari da shahada. Mutum zai ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah. To haƙiƙanin wannan shahada din shine da'a ma Allah da da'a wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ayoyi masu yawa malamai suke cewa kusan ayoyi 40, kusan wurare 40 Allah madaukakin sarki yake umurni da ai da'a ma Allah madaukakin sarki, ai da'a wa manzon sallallahu alaihi wasallam. Kai har ma Allah madaukakin sarki ya ce, Allah madaukakin sarki yake cewa may yuti'ir rasul faqad ata Allah. Duk wanda ya bi manzon Allah to fa ya bi Allah ne. Duk wanda ya da'a wa manzon Allah to kawai ya yi da'a wa Allah ne madaukakin sarki. Saboda haka haƙiƙanin da'a ma Allah madaukakin sarki shine da'a wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba za ka yi da'awar cewa kana bin Allah, kana bin addinin Allah, alhali kuma kana sabawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda Allah madaukakin sarki ya mai da cewa, ya mai da da'a wa manzon Allah a matsayin yi masa da'a ne kai tsaye. Saboda me? Saboda abu ne a fili cewa Allah din shi ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya yarda da shi, ya yarda da dukkan abin da ya zo da shi, kuma daga wurin Allah ɗin ne. Saboda haka idan ka bi manzon Allah to ka bi Allah ne, ka bi Allah ne. Da matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai bayani ne ga saƙon Allah, ga abin da Allah madaukakin sarki ya saukar, ko Allah ya saukar masa da Alƙur'ani, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zama mai bayanin wannan Alƙur'ani din. To haka in muka duba cikin sunna akwai hadisai masu yawa waɗanda suke nuni zuwa ga bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga ciki Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗi cikin wani hadisi, manzo Allah yake cewa taraktum fikum shay'aini lan tadillu ma tamassaktum bihima. Na bar wasu abubuwa guda biyu a cikin ku, ba za ku ɓata ba matuƙar kun yi riko da su. Su ne kitaballahi wa sunnati, littafin Allah da sunnata. Walan yatafarraqa hatta yarida ala al-hawdi, kuma ba za su rabu ba har sai sun zo wato tafkina, har sai sun zo tafkina. Don haka Cikin wannan hadisi din Annabi sallallahu alaihi wasallam yana umurtan mu da wato riko da littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kada mu raba su. Yawa, musamman akwai yan bid'a, su ne masu raye cewa su Alqur'ani kawai za su bi, ba ruwansu da sunna. A'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya zo da Alqur'ani, shi ya zo da sunna. Ba za a taɓa samun tufka da warwara ko cin karo tsakanin Alƙur'ani da sunna ba, balle a ce za a ɗauki ɗaya a bar ɗaya. A'a, duka a tare suke, ba sa rabuwa, kamar yadda wannan hadisi ɗin yayi nuni akai. Ko ma ai ganan ayoyi da muka karanta, in har da gaske mutum zai bi Alƙur'ani, to ai a ciki sai ya ga cewa, sai ya ga umarni da bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Irin waɗannan ayoyin da makaranta, man yuti'ir rasul faqad ata Allah. Duk wanda ya da'a manzon Allah, to fa hakika ya da'a ma Allah ne madaukakin sarki. Allah ya ta haɗawa wurare daban-daban, ati'u Allah wa ati'ur rasul, ku yi da'a ma Allah, ku yi da'a wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka kuma ya zo a cikin hadisin al-Irbad bin Sariya, ko hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin sa yake cewa alaikum bi sunnati wa sunnati fa alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin, addu alaiha bin nawajid. A cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake umurtan mu da riko da sunnarsa da sunnar khalifofinsa, Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar da Sayyidina Uthman da Sayyidina Ali radiyallahu anhum, da kuma wato Umar dan Abdul Aziz. Waɗannan dukansu khalifofi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da bin, wato da riko da sunnar khalifofi shiryayyu, khalifofi shiryayyu. Saboda haka lallai wannan a cikin wani hadisi din akwai umarni da riko da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarni da ayi riko da ita da ƙarfi, inda ya ce abdu alaiha bin nawajid, ku ciza ta, ku riƙe ta, ku cije ta, ku riƙe da ƙarfi da wato turaman na wato haƙwaran ku na turami ake cewa turami. Wa iyyakum wa muhdathatil umur, kuma ina horonku lallai ku guji, ku nisanci fararrun abubuwa, kirkirarrun abubuwa da aka kirkira aka shigo da su cikin addini. Fa inna kulla bid'atin dalala, saboda kowace bid'a bata ce. Saboda haka kirkirarrun abubuwa, bid'o'i duka bata ne, hanyoyi ne na bata, za su kai mutum zuwa ga bata, zuwa ga wuta. Don haka wajibi ne mu nisance su, wajibi ne mu nisance su. Sannan akwai hadisai da dama waɗanda suka tabbatar da wannan ma'ana, waɗanda suke nuni akan cewa lallai wajibi ne mu riko da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, wato sunnarsa. Mu riko da sunnarsa, mu yi masa da'a, da shi ne za mu samu dace da bin addinin Allah, kuma da shi za mu samu yardan Allah Maɗaukakin sarki. Akwai hadisai da dama a bisa wannan ma'ana. Sa'an nan kuma akwai maganganu da aka ruwaito daga magabata waɗanda suke tabbatar da wannan ma'ana, suna nan da yawa. Daga ciki akwai maganganun wasu daga cikin sahabbai. Daga cikinsu akwai Abul Ahwas radiyallahu an da Abdullahi dan Mas'ud. Wato Abul Ahwas ne yake ba da labarin cewa lallai Abdullahi dan Mas'ud ya kasance yana tashi, yana faɗakarwa, yana cewa inna ma huma ithnani, alhuda wal kalam, fa afdalul kalami aw asdaqul kalami kalamullah. Yace lallai fa wasu abubuwa ne guda biyu, shiriya da magana, alhuda wal kalam. In an ce alhuda a nan sai ya zama wato shiryarwa da bayani, alkalam magana. Sai ya ce fa afdalul kalami aw asdaqul kalami kalamullah, mafi falalan magana ko mafi gaskiyar magana ita ce maganar Allah madaukakin sarki. Wa ahsanul hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mafi kyan shiriya ko ita ce shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa sharrul umuri muhdathatuha, Ala wa kullu muhdathatin bid'a. Annabi Abdullahi dan Mas'ud ya ce mafi sharrin al'amura su ne waɗanda aka ƙirƙire su, sababbin abubuwa da aka ƙirƙire su. Kuma yake cewa ku saurara, lallai dukkan wani ƙirƙirarren abu bid'a ne. Bid'a kuma hanyar, wato hanya ce ta ɓata, hanya ce ta wuta, ta tafiya wuta. Hakan nan an ruwaito daga Umar ɗan Khattabi radiyallahu an. Yawa ya kasance ya dawo daga tafiya, ya zo garin Madina, ya yi huɗuba a cikin huɗubarsa, bayan ya yi yabo ma Allah madaukin sarki, sai yake cewa: ayyuhan nas, ya ku mutane, innahu qad sunnat lakum sunan, haƙiƙa an sunnanta muku sunnoni, wa furidat lakumul fara'id, an farlanta muku farillai, wa turiktum alal wadiha, an barku alal wadiha, akan tafarki, akan hanya wacce take bayyananniya a fili, illa an tadillu bin nasi yaminan wa shimalan, sai dai idan kun batar da mutane, kun bata da su, kun bi su yaminan wa shimalan, kun kauce ma wannan hanya mai kakkiya wacce take bayyananniya, kun bi hanyoyin da suke dama ko hagu. Amma inda za ku riƙe hanyar nan wacce take bayyananniya mai kakkiya, to babu, ba za ku ɓata ba, za ku isa har zuwa ga aljanna. To haka an ruwaito kuma du daga Umar ɗin ɗan Khattabi kuma du a wata hudubar tasa yake cewa: raddul jahalati ila sunna, kuma yarda abubuwa na jahilci zuwa ga sunna. Duk wani abu da aka kawo shi, aka fito da shi, sabon abu wanda yake ba shi da asali daga ilimi, to ku nemi ku mai da shi zuwa ga sunna, ma'ana ku koma zuwa ga sunna domin ku gane matsayinsa, domin ku gane matsayinsa. Haka kuma duk cikin wani asarin na Abdullahi dan Mas'ud yake cewa: alqasdu fi sunnati khairun min al-ijtihadi fil bid'ah. Ma'ana takaitawa a cikin sunna shi yafi alheri akan ƙoƙari da himma cikin bid'a. Mutum ne, mutane ne guda biyu. Wannan shi ibadojin da yake yi ma Allah madaukakin sarki yana yin su ne daidai gwargwado, yana tafiya ne amma bisa sunna, daidai gwargwado yake yi. Amma wannan kuma yana yin ayyuka masu yawa daban-daban daban-daban, amma kuma galibin su duk bid'a ne. Wani shehi ya kirkiro masa wani zikiri, wani shehi ya kirkiro masa wata nafila, wani shehi ya kirkiro masa wani biki, wani haka. A gan shi yau, gobe a nan, gobe a can, da daddare ka gan shi wuri kaza, yana ta ƙoƙari, yana ta himma, alhali kuma duk bid'a ne. Amma shi kuma wannan dadan gwargwado yake yi. La'alla ma misali na filfilin da yake dan dadan gwargwado, da daddare shafa'i da wuturi yake kawai raka'a uku, ko yana ɗan azumin sa dadan gwargwado na Litinin da Alhamis misali, dadan gwargwado da yana nan bisa sunna. Amma shi kuma wancan a'a, azumin ma irin na bid'a yake, kaza ma duk komai. To wannan yake cewa mutum ya takaita a cikin sunna shi yafi akan ya je ya ta himma, ya ta ƙoƙari da wahala a cikin wato abin da yake wato ba sunna ba ne. Akwai maganganun magabata masu yawa waɗanda suka ƙunshi wato kwaɗaitarwa akan bin sunna da kuma gargaɗi wato akan bin bid'a. Wannan kamar shimfiɗa ne wanda yanzu za mu shiga magana akan bayanin haƙiƙanin bid'a. Menene haƙiƙanin bid'a? Lallai malamai sun ta yi magana akan menene haƙiƙanin bid'a ne kam. Sukan fara tun daga ma'anar lafazin bid'a ɗin a yaren Larabci da kuma shari'a. To abin da ya fi za mu fi mai da hankali a kansa shine ma'anar bid'a ɗin a shari'a. Menene ma'anar bid'a a shari'a? To asali dai babu, ba a samu a cikin Alkur'ani, ba a samu wata kalma da ta zo da wannan cewa kalmar bid'a a yadda take Haka bata zo a cikin Alƙur'ani ba. Sai dai an samu wato kalmomi da suke an ciro su ne daga tushe guda ɗaya, daga tushe guda ɗaya da ita bid'a ɗin. Ko misali kamar inda Allah yake cewa qul ma kuntu bid'an minar rusul, bid'an minar rusul. Yawa, da kuma inda Allah yake cewa wa rahabaniyatan ibtada'uha, da sauran irin waɗannan. To asali ma'anar bid'a ita ce wato a yaren Larabci shine mutum ya zo da sabon abu ko kuma abin da ba shi da makamanci kafinsa. Ko shi yasa Allah madaukakin sarki ya siffanta kansa da cewa badi'us samawati wal ard. Allah madaukakin sarki shi ya ƙagi halittar sammai da ƙasai. Wato abin nufi shine kafin waɗannan sammai da ƙasai ɗin babu wasu irinsu kafinsu, babu wasu irinsu. Allah shi ya fari halittar sammai da ƙasai. Saboda haka wannan shine ma'anar wato bid'a a idan wato a lugha kenan. Sa'annan kuma a sunna kuma lafazin bid'a din ya zo, ko kamar yadda makaranta a hadithin wato al-Irbad bin Sariya radiyallahu an, hadisin da a cikin sa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa iyyakum muhdathatil umur fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalalah, kulla bid'atin dalalah. To akwai hadisai waɗanda la'alla za su iya nuna mana, za mu iya fahimtar ma'anar bid'a daga cikin irin waɗannan hadisai, kamar yadda ya zo a hadisin Aisha radiyallahu anha, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. A wani lafazin kuma man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun. Waɗannan za su iya nuna mana ma'anar bid'a, musamman idan mun haɗa da waccar ayar da Allah madaukakin sarki yake cewa am lahum shuraka'u shara'u lahum min ad-dini ma lam ya'zan bihi Allah. Ko suna da wasu waɗanda suka riƙa abokan tarayya ga Allah ne madaukakin sarki, shuraka abin bauta, waɗanda shara'u lahum min ad-dini ma lam ya'zan bihi Allah, waɗanda suka shar'anta musu wasu abubuwa a cikin addini wanda Allah bai yi izini da su ba, Allah bai izini na shari'a, bai shar'anta su ba. Don haka sai ya zama bid'a bisa waɗannan nassoshi za mu fahimci ita ce wato shine dukkan abin da aka shigo da shi cikin addini wanda Allah maɗaukin sarki bai yi izini da shi ba, Allah bai yi umarni da shi ba, la a cikin alƙur'aninsa, la ta harshen manzansa. Idan dukkan abin da Allah bai yi izini da shi ba kuma aka shigo da shi cikin addini, to lallai wannan ya zama bid'a. Ko shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya kirkiri ya sabo ya zo da sabon abu ya shigo da shi cikin addini, to wannan abun mayarwa ne. Ko kuma idan ya yi aikin da ba mu yi umarni da shi ba, to za a mayar masa, baya cikin addini. Saboda haka ne malamai daga cikinsu irin su Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah suke bayanin bid'a, yake cewa al bid'atu fi dini ma lam yashra'hu Allah min ad-din. Bid'a addini shine abinda Allah madaukakin sarki bai shar'anta shi ba a cikin addini. Yace fa kullu man dana bi shay'in lam yashra'ahu Allah fa dhaka bid'a. Duk mutumin da yayi addini ma Allah da wani abun da Allah madaukakin sarki bai shar'anta shi ba, to fa zaka bid'a, wannan bid'a ne. Wa in kana muta'awwilan fihi, ko da ko ya kasance yana da wani tawili, wato ya riƙe wani abu a matsayin wanda ya riƙe a matsayin abin da ya dogara da shi na tawili. To duk da cewa yana da tawili, mai tawili yana da uzuri, to amma kuma yana da uzuri don ya aikata, amma kuma wannan aikin nasan ba za a shigar da shi cikin addini ba. Yawa, shi dai yana da uzuri a wajen Allah saboda shi mai tawili. Saboda haka a nan yana bayanin cewa bid'a ita ce wato dukkan abin da Allah madaukakin sarki bai shar'anta shi ba. Ta ya ake gane cewa Allah ya shar'anta abu? Idan ya zo a cikin Alkur'ani ko kuma ya zo ta sunta harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wani wajen kuma yake cewa albid'atu fi dini hiya ma lam yashra'ahu Allah wa rasuluhu. Bid'a a cikin addini shine abin da Allah madaukakin sarki bai shar'anta ba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai shar'anta ba. Yau ai an sani Allah shine mai shar'antawa, annabi sallallahu alaihi wasallam muballigh ne anillah, shi mai isarwa ne, mai isar da shari'a din ne. Wato Allah bai shar'anta a cikin alqur'ani ba, annabi sallallahu alaihi wasallam bai shar'anta a cikin sunnarsa ba. To wannan shine bid'a. Yace wa huwa ma lam yu'mar ko wa huwa ma lam ya'mur bihi amra ijabin wala istihbab, shine abin da wato Allah da manzansa ba su yi umurni da shi ba, umurni na wajibi ko kuma umurni na mustahabbi. Duk abin da ba yi umurni da shi a matsayin wajibi ko a matsayin mustahabbi ba, to a shigo da shi cikin addini wannan bid'a ne. Wani wajen kuma yana bayanin bid'a din dai, duk da cewa idan muka duba waɗannan bid'o'i guda biyu, idan muka duba waɗannan ta'arifi guda biyu da ya ambata, za mu ga kamar yana bayani ne akan bid'a a cikin ibada, bid'a a cikin ibada, cikin shari'a, ko bid'a a cikin sallah, ko cikin azumi, ko cikin zakka, ko cikin ayyukan ibada da sauran ayyuka na addini. Yawwa, to alhali kuma bid'ar ta ƙunshi dukkan abin da aka kirkira aka shigo da shi cikin addini, sawa'un abubuwa na imani da aƙida ne ko kuma na ibada ne da shari'a. To shi yasa a ta'arifinsa na gaba sai ya ce albid'atu ma khalafat alkitaba was sunna aw ijma'a salafil umma min al-i'tiqadati wal ibadati. Yace bid'a ita ce dukkan abin da ya saba ma alqur'ani da sunna da ijma'in magabatan al'umma. Alqur'ani da sunna da ijma'in magabata, ijma'in sahabbai da tabi'ai, duk abin da ya saba ma waɗannan to Allah haƙiƙa to wannan bid'a ne. Sawa'un min al-i'tiqadati, wannan ababin aqida ne da imani, aw ibadati, ko kuma ababin ibadoji ne. Babin ibada su ne kamar su sallah da azumi. Aqida kuma su ne irin bid'o'i na babin aqida, ko bid'o'in yan bid'a, ko ya ce ka aqwalil khawarij, kamar ra'ayoyin khawarijawa. Ko khawarijawa su ne waɗanda suke kafirta musulmai kuma su ɗauki makami akan su zo suna kashe musulmai. Musulmai suna sallah sai zo su kashe su. To waɗannan su ne khawarijawa kenan. To ra'ayoyinsu nan duka bid'a ne, ra'ayoyin da suka riƙe suka kirkira suka zo suna kafirta musulmai da su. Hakan nan warrawafid da kuma rafida 'yan shi'a. Rafida 'yan shi'a duka ra'ayoyinsu duka bid'a ne. Yawwa, daga ciki sun zo sun kirkiri aƙidar imama, ko suna cewa akwai wata aƙida wai aƙidar imama. Mecece wannan aƙida? Wai bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, khalifan annabi sallallahu alaihi wasallam kai tsaye ba tare da an samu maraba ba tsakanin annabi da khalifansa shine Sayyidina Ali radiyallahu an. Wannan ita ce aƙidar imama. Akan wannan aƙidan suka ƙirƙiri munanan aƙidu masu yawan gaske, wanda a dalilin wannan suke kafirta sahabbai, suke kafirta su a dalilin wannan sai ƙirƙiri aƙidu masu yawan gaske. To duk irin wa'annan kun ga bid'o'i ne, amma bid'o'i ne na me? Na aƙida. Yawwa, ra'ayoyin rafida 'yan shi'a, wal qadariyya, da ra'ayoyin 'yan qadariyya masu kore kaddara. Duk abin da yake faruwa na halitta da ayyukan bayi duka Allah ya kaddara, Allah ya san da shi, Allah ya rubuta shi, sa'annan Allah ya ga daman ya faru, sa'annan a lokacin da zai faru Allah ne yake samar da shi. To sai wasu mutane suka bayyana suka ce a'a, duk abin da kaga ya faru yanzu nan ya faru, tun da ba a san zai faru ba. Ma'ana wai Allah bai san zai faru ba, alhali kuma Allah ya san komai tun fil azal, ya san komai kuma ya rubuta komai, kuma sai ya ga dama abu ya faru, kuma lokacin da zai faru Allah shi yake samar da shi. To amma su sai suka zo suka yi inkarin kaddara. To suna da ra'ayoyi daban-daban. To irin waɗannan aƙidu nasu Duka aƙidu ne na biɗa. Wal jahamiyya, da kuma ra'ayoyin 'yan jahamiyya, su ne waɗanda suka zo suna kore abubuwa masu yawa waɗanda Allah madaukakin sarki tabbatar da su a cikin alƙur'aninsa, musamman suka kore haƙiƙanin siffofin Allah madaukakin sarki. Suka zo suna siffanta Allah madaukakin sarki da suna kore masa siffofi wanda zai kai ga kore samuwar haƙiƙanin Allah madaukakin sarki. To waɗannan su ma suna kore siffofin Allah, suna kore cewa ba za a ga Allah ba ranar tashin alƙiyama. Ko bayan Allah ya ce wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nadira, ko akwai fiskoki ranar tashin alkiyama masu haske waɗanda za su ga ubangijinsu. To amma 'yan jahamiya suke korewa, wai ba za a ga Allah. Suna kore abubuwa masu yawa. Duk waɗannan bid'o'i ne na aƙida. To sa'an nan kuma da kuma sai ya ce da kuma masu yin bid'o'i na ibada. Sai misali sai ce kallazi ne ta'abbaduna bir raqas, ko kamar waɗanda suke bauta ma Allah da rawa. Su waye masu rawa da sunan bautar Allah? Ko su ne sufaye, ‘'yan ɗariƙun sufaye za ka same su ne suke rawa, suna zikiri, suna yabo, suna waye da sauransu. Wal ghina, ko da kiɗe-kiɗe, suna kiɗa, da rafida da 'yan shi'a da sufaye fil masajid, a masallatai za ga sun zo suna kiɗa, suna zikiri, suna kaza, suna yabo, suna waye da sauransu. Waɗannan duk bid'o'i ne, duka bid'o'i ne. Wallazina yata'abbaduna bi halqil liha, akwai kuma waɗanda su kuma suke bauta ma Allah da ta hanyar wato aske gemu. Su suna aske gemu ne a matsayin ibada, wai hakan bautar Allah ne. To kaga wani ai biɗa ne, tunda babu inda aka samu wannan a cikin addini. Yace wa anwa'u zalika min al-bid'i allati yata'abbadu biha tawa'ifu min al-mukhalifin lil kitabi was sunnah, da sauran nau'o'in bid'o'i daban-daban waɗanda ƙungiyoyi waɗanda suke saba ma littafin Allah da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ƙirƙira, suka zo suna bauta ma Allah madaukakin sarki da su, alhali ma anzalallahu biha min sultan, Allah bai shar'anta su ba, Allah bai saukar da hujja akan su ba. Saboda haka lallai wannan ta'arifin da Sheikhul Islam ya ambata mana shine ya fi zamo wa ashmal, ya fi kunshe wato dukkanin nau'o'in biɗa, biɗa ta ibada da kuma wato biɗa ta babin aƙida. Haka an ruwaito ko kuma an nakalto daga Imamu Shafi'i ma a cikin an ruwaito yadda ya yi bayanin ma'anar biɗa kamar yadda aka ruwaito daga gare shi a cikin al-Imam al-Baihaqi ya nakalto ko ya ruwaito a cikin littafinsa Manaqibu Shafi. Al-Imam Shafi yake cewa al-muhdathat min al-umuri darbani, ƙirƙirarrun abubuwa nau'i biyu ne. Sai ya ce ahaduhuma, na farkon su ko ɗaya daga cikin su shine ma uhditha yukhalifu kitaban aw sunnatan aw ijma'an aw atharan. Yace fa hadhihi al-bid'atu ad-dalala, ko fa hadhihi al-bid'atu dalala. Yace na farkon su ko ɗaya daga cikin su shine abin da aka ƙirƙira wanda yake saba ma littafin Allah da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ijma'in magabata, ko kuma asari. Asari shine abin da aka rawaito daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mutum ya zo da wata ibada ko kuma ya zo da wani ra'ayi wanda babu shi a cikin littafin Allah, babu shi a cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu shi a ijma'in magabata, kai hatta cikin maganganun ɗaiɗaikun magabatan sahabbai ko tabi'ai babu shi, kuma ya zo ya ce wai wannan yana cikin addini. To wannan biɗa ce wacce take mummuna. Hakan nan akwai maganganun malamai da yawa waɗanda suke ta kawo, suka ta yin bayanin ma'anar biɗa ɗin. To ala ayi halin, biɗa da ake nufi a nan shi kamar da ya gabata shine dai abin da wato Ibn Rajab al-Hanbali yake faɗi, yake cewa abin nufi da biɗa shine dukkan abin da aka ƙirƙira wanda ba shi da asali a cikin shari'a wanda yake nuni zuwa gare shi.
Wato a ƙirƙiri abu a cikin addini wanda kuma ba shi da asali a cikin shari'a. Shari'a shine babu, ba shi da asali a cikin littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallam da ijma'in magabata. Yawa. Amma dukkan abin da aka samu yana da asali a cikin littafin Allah, sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma ijma'i, to wannan shi ba a kiransa bid'a, ba a kiransa bid'a. Kamar yadda ya ce, fa amma ma kana lahu aslun min ash-shar'i yadullu alayhi falaysa bi bid'atin shar'an wa in kana bid'atin lugha. Ko da a yaren larabci za a iya kiran abu a gan shi sabo a ce masa bid'a ne. To amma inda yana da asali a littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallam a shari'a ba bid'a ba ne. Ko me misali? Misalinsa shine sallan tarawihi ko? Sallan tarawihi, Sayyidina Umar radiyallahu an wata rana da dare ya fito a cikin watan azumi, watan Ramadan, ya zo masallaci sai ya samu mutane suna sallah daban-daban, kowa yana sallarsa, ko kuma ka samu mutum biyu suna sallah, mutum uku, ɗaiɗaiku da sauransu. To shine sai ya tara su a ƙarƙashin limami guda ɗaya. To sai ya zama ana jami'i a wannan ƙiyamu Ramadan, sallan da ake kiranta sallan tarawihi ko sallan tahajjud ko ma dai sunayenta daban-daban. To shikenan daga baya da ya sake fitowa ya zo ya ga yadda ake sallar nan ƙarƙashin limami guda ɗaya, sai ya ce ni'matul bid'atu hadhihi, ma dalla da wannan bid'a, ma dalla da wannan bid'a. Malamai suka ce wannan abin da ya faɗa ɗin ne, wannan sallan ya kira ta da bid'a, wato haɗa su da ya yi ƙarƙashin limami guda ya kira ta da bid'a, wannan fa a ma'ana ce ta lugha, a ma'ana ce ta lugha. Amma wannan sallah ɗin tana da asali a shari'a, don haka a shari'a ba bid'a ba ce, sai dai a lugha ce za ta zamo bid'a. Yawa, saboda me? Saboda ai wannan sallan ƙiyamu Ramadan, Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana ya fito a ƙarshen Ramadan, saura kwanaki, saura kwana 7, saura kwana 7 Ramadan ya ƙare. A wannan dare Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya fito. Ya fito da yake a gidansa da masallaci a haɗe yake, to ya fito masallaci haka ya zo yana yin sallah. Nan da nan mutane suka fahimci Annabi ya zo, su ma sai suka zo suka bi shi sallah, suka bi shi sallah. Shikenan sai washe gari bai fito ba, sai wata washe garin saura Ramadan saura kwana 5 sai ya fito. To da ya fito nan kuma mutane da suka fahimci ya fito, sai su ma suka fito. Kuma taruwan da suka yi a wannan ranar ya fi na ranar farko. To shikenan ya yi mun sallah. Shikenan a rana ta washe gari bai fito ba, sai da Ramadan ya zama saura kwana 3 ya ƙare, wato daren 27 kenan. To shikenan sai ya fito. Ya fito, to a nan kam masallaci kaman zai, me ake cewa, irin kamar a ce ya cika ya batse, ya cika yawa, ya, saboda mutane tunda kullum labari yana yaɗuwa, mutane suna shirin abin. To shikenan Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sallah da su a wannan daren. Nan kuma sallar, abin da na manta ban faɗa ba, a na farko bai tsawaita sosai ba, a na tsakiyan ma ya ɗan tsawaita zuwa rabin dare, amma a na ƙarshen sai da ya kusan dab da asubahi. Mai ruwayan hadisi yake cewa har sai da suka ji tsoron kar su rasa wato suhur, har sai da suka ji tsoron kar su rasa suhur saboda yadda ya kai har ƙarshen dare. To kun ga wannan kun ga ya nuna cewa ashe Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wannan sallah ta dare, ya yi kuma sahabbansa sun bi shi. To amma daga nan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai sake fitowa ba, sai yake faɗin dalilin cewa bai fito ba ne don me? Ya ji tsoron kada a farlanta wannan sallah ɗin kuma daga baya su gaza, su kasa yin ta. To shi yasa yake fitowa. To a taƙaice kun ga wannan Sayyidina Umar ya kira ta da sunan bid'a, amma kuma tana da asali.
Ga kuma asalin, kuma akwai hadisai da yawa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ta magana akan kiyamu Ramadan, ko ga irin su tafsirin nan da ake yi ko a wannan zamanin, ko musamman wani ma zai iya ce ma a Najeriya ne kawai ake yin tafsiri, ko tafsirin da ake a cikin watan Ramadan, alhali yana da asali a cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko manzon Allah yake cewa majtama qaumun fi baitin min buyutillahi, ko yawa mutane ba su haɗu a cikin ɗakin Allah ba, yatluna kitaballahi, suna karanta littafin Allah, wa yatadarasunahu fi ma bainahum, suna darasin sa a tsakaninsu. Alqur'ani ana karantawa, ana darasin sa, ana fito da ma'anonin da ke cikin sa, face illa hafathumul mala'ika, mala'iku za su kewaye su, wa ghashiyatuhumur rahama, rahama za ta lulluɓe su, ko sa'an nan kuma Allah madaukin sarki zai wa zakarahumullahu fi man indahu, Allah zai ambace su a wurin waɗanda suke wurinsa, wato mala'ikun da suke wurinsa. Don haka wannan yana da asali. To akwai irin waɗannan duka, don haka wannan ba za a kira su da sunan bid'a ta shari'a ba yau, saboda suna da asali a cikin shari'a. Ko ga nan hadisin da yake nuni cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance a cikin watan Ramadan mala'ika Jibrilu alaihi salam yana zuwa masa, suna yin darasin Alƙur'ani. To a taƙaice irin waɗannan in an kira su ma da sunan bid'a, sai dai ya zama bid'a ta lugha, amma ba bid'a a shari'a ba. Saboda me? Saboda suna da asali wato a cikin shari'a. To kusan da mun so mu yi magana akan abin da ya shafi ma'anar bid'a din, da kuma lokacin da bid'a suka fara bayyana a cikin wannan al'umma din, da kuma kakkasuwan bid'a, don bid'a nau'i nau'i ce daban-daban, kowace da irin salonta, da kuma sabuba da suka janyo faruwan bid'a, da kuma alamomi na 'yan bid'a, da kuma tasiri ko kuma mummunan tasiri da suke faruwa, suke kasancewa wato idan an kirkiri bid'a. To amma da Allah abin yana da faɗi, lokacin kuma tun da awa ɗaya ce, lokacin awa ɗaya ne ya yi mana kaɗan, ba za mu iya gabatar da dukkan waɗannan ba. Don haka dai saboda lokaci ya ƙure za mu taƙaita. In ya so insha Allahu ma mu ci gaba ko da sati mai zuwa mu samu mu ɗan taɓa mu abinan, ko kuma to shikenan insha Allahu sati mai zuwa sai mu ci gaba bi iznillah. To sai na'am, wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, hadisi ya inganta.
Ina.
Manzo Allah sallallahu ya ce mutane za su zo ranar tashin kiyama.
Na'am.
Inna ummati ya'ti yawmal qiyamati.
Na'am. Na'am.
Inna ummati ya'ti yawmal qiyamati Wato mutane za su zo ran tashin kiyama.
Na'am.
Daga alama na alwala ne haka.
Na. Na.
Wato wajen shan alkausara. Har za su zo sha sai mala'iku suna kora wasu daga ciki.
Na. Haka.
Manzo Allah yana cewa nasa ne, nasa ne. Sai su ce a ai sun juya addinin sa bayan baya. So to su ɗin yaya su game da wannan takuwa da suka yi suka rasa
A dakatar da wannan. Na'am.
sakamakon bid'a?
Ya ce shi kenan wannan ɗauka sai a dakatar da shi a ci gaba. Na'am.
Sakamakon kora sunan da aka yi, shin shi kenan sun fita daga cikin musulunci ne ko kuma a wani nufi ne guda ɗaya ake
To.
hadisi ne ke nuni? A taƙaice ga wanda za a kora za su zama alkausara.
Na'am.
Mala'iku za su ce ko za su sun juya addini, yawa manzo Allah ya ce su juya ɗin nan.
To yawa alal haƙiƙa kamar da makaranta cikin wancan hadithin ko hatta yarida alal haud, yawa ba za su rabu ba alqur'ani da sunna har sai sun zo haudi, tafkin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Lalle yana daga cikin aqidar Ahlus sunna shine imani da cewa Annabi sallam yana da haud, yana da tafki ran tashin alkiyama. Kuma har ma suke fassara can inda Allah yake cewa inna a'tainaka al-kautsar, al-kautsar ɗin nan shine haudin Annabi sallallahu alaihi wasallam, tafkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yawa ruwa ne wanda yake mai zaki, yafi zuma zaki, sa'an nan kuma fari ne, yafi nono fari. Yau kuma sa'an nan akwai abinan aniya, abin sha ko kokuna za mu ce ko abinan wanda yawansu yafi yawan taurari. Yau to amma Annabi sallallahu yana wannan wajen, al'ummansa za su zo su sha wannan ruwa din. To idan suka zo, to za a kori wasu, kamar yadda manzo Allah sallallahu ya faɗa, za a kori wasu a tafkinsa, ana koransu, ana koransu. To shine sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, sai na cewa ashabi ashabi, ai mutane na ne, mutane na ne. To shine sai sahabbai, ai sai mala'iku sai su ce musu, ai baka sani ba cewa a bayanka kad baddalu wa ghayyaru, sun canza addini, sun abina, kad ahdathu ba'dak, wato sun kirkiri wato bid'o'i a cikin addini, sun canza addini. Yau to wannan sai yake nuni akan cewa lallai za a kori 'yan bid'a akan tafkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana daga cikin sakamakon da za a yi musu, yana daga cikin sakamakon da za a yi musu shine za a kore su a tafkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda me? Saboda sun canza sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun canza abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar sahabbai a kansa. Yawa, don haka shi yasa malamai suke bayanin waɗanda za a kora ɗin su ne waɗanda suka yi ridda, almurtaddun, waɗanda suka yi ridda da kuma waɗanda suka canza addini, suka yi yan bidi'a, waɗanda suka canza addini, waɗannan su za a kora. Don haka canzawansu ga addini, wanda suka yi ridda kasancewansu sun kafirta, wani a fili yake, daman sun yi ridda sun bar addini ɗin, lamarinsu a fili yake. Amma waɗanda suka ƙirƙiri bidi'o'i kuma fa, to shi ƙirƙiran bidi'a ɗin kashi-kashi ne. Akwai ƙirƙira waɗanda suka ƙirƙiri bidiyoyi na kafirci, to su waɗannan hukuncinsu hukuncin kafirai ne, hukuncin kafirai ne. Akwai kuma waɗanda suka ƙirƙiri bidiyoyi waɗanda ba su kafirci ba, wannan hukuncinsu hukuncin fasikai ne. Don haka su zai zama sun mutu da imani, suna da asalin imani, amma kuma sun aikata bid'a ta fasikanci. Saboda haka in sun cancanci shiga wuta, in Allah ya sa su a wuta, daga baya za a dawo da su gidan aljanna. Amma wanda kuma suka yi bid'a ta kafirci har suka fita daga cikin addini, to kaga wa'annan su kam lamarin su a fili yake. Wallahu alam. La'alla ina yawa.
Malam, ya haƙuri.
Na'am.
Kenan su ne wanda misali ai hadisi ya sake inganta.
Na'am.
Yadda